A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi wa musulmi na duniya gaba ɗaya barka da wannan lokaci na azumi. Yanda muka shigo shi lafiya, Allah ya sa mu kare shi lafiya, kuma Allah ya ba mu ladan da yana cikin shi. Yawanci ni a azumi ko an yi magana ba na saba ki, amma wannan ya kamata in yi magana saboda abu ne da wani ake nema a cutar da ni, so da haka na ga ya kamata in yi magana kai. Akwai hotuna da ana ta sawa cewar wani kaga ya sa an ba Rarara miliyan 100, an ba Baba Chinedu miliyan 50, an ba Rarara miliyan 30, an ba Baba Chinedu miliyan 10, an ba Rarara gida da mota, an ba Baba Chinedu takalmin mota. All this one rubbish, karya ne fa jama'a. Kamar mutum ne ya sare ka kuma ya je na watsa maka ruwan batir, inda za a taimake ka ma a gani a kada dan a ki taimakon ka. Yaya za ku zo ku riƙa mani karya cikin media? Duk abun da aka sa a media cewa an ba mu da Rarara, karya ne. Babu wanda ya ba mu, babu wani abu da wani ya ba mu. Wannan abu asara ce Allah ya kawo. Idan Allah ya yi zaka maida shi. Na so mutane su sani cewa da arziki da rashin shi daga Allah ne. Wallahi mutum bai iya maka arziki, sai dai sala ya zama sala. Inna Allah yarzuqu nasu bin nas. Zaka iya kuɗi ta hannun wani, amma Allah, inna Allah ya zo da farko fa. Ka gane, inna Allah ya zo da farko, no, ba wai nasa rizqun nasu ba ne, a'a. Zaka iya yin wahala ka bi mutum a siyasa kai komai, idan baka da rabo a jikin shi bai sa yi maka arziki ba. Wallahi da arziki da rashin shi duka daga Allah ne. Kada wani ya tuna cewa wannan abu da muka yi, a'a, ni ban taba sa raina wallahi wani zai iya biya na ba. Amma idan ka ga abun da na yi asara ya dawo, na sani Allah ne ya mini. Bana tunanin wani zai iya maida mini abun da na yi. An yi fira da ni na magana iya abun da ya studio da na dawo na zo Kano, da na ga barnar da aka yi mana, wallahi tallahi abun ya tada mini da hankali. I was shocked. In na yi magana kai na dama ni ban yi magana asara wanda Rarara ya yi ba, asara wanda Rarara ya yi, wanda na gani da idona, wanda idona Allah ya nuna mini. To ba zan yi rantsuwa ba, amma ina da tabbacin cewa babu wani dan siyasa daga sama har kasa da zai iya biya Rarara kuɗin nan kuɗin, sai dai ya biya shi wani a rage mashi zafi. Amma babu wanda zai iya dunkule kuɗi a lokaci ɗaya ya biya Rarara abin da ya asara, babu shi. Sai dai ya taimake shi, zai iya yiwuwa amma zai wahala, sai dai ya rage mashi. Ko ni nan dan ƙarami da ban kai shi asara a ciki ba, wanda nake bidiyo, wanda suka san gurin da ne asara, wanda suka san abin da aka ɗauka. Akwai lokacin da na kawo kaya sun fi half trailer, kayan sound, kayan restaurant da na budewa ne. Ina da machine na ice cream machine da waye da sauransu, wanda su kadai sun fi kayan miliyan sha wani yau. Ba magana ka banda kayan sound, ka je ka duba. Akwai mashin dina wanda na saya miliyan kusan 3 da wani abu, na gan shi a station. Duk inda aka kama kaya a station na Kano, babu inda ba kayana. Ka tambaya ka ji, babu inda ba kayana. To ni kana da na zauna da na zo na yi lissafi, na yi asara ya fi na miliyan 40 da wani abu. Na Rarara kuma ba a magana. Wallahi ban san Rarara wannan asara ba sai da ido na zo ya gani. Waye zai ɗauki kuɗi wannan ya baka ya biya ka? Kuma kana sa da wani zai maka arziki? You are wasting your time. It's only God that give and take. Nobody can give you, nobody can take from you except God. Allah ne kadai zai maka. Kuma a haka da ni da Rarara din da sauƙi a namu, domin mu Allah ya rufa mana asiri. Akwai Zakin, akwai Ahmed M Sadiq, wanda su da wannan shagunan suka dogara. Mu ba da inda aka rusa mana shagunan sound da aka shiga aka yi mana barna, mun san yara muna ci abinci, amma ba da nan kadai muka dogara. Akwai wanda da iya nan suka dogara, gaba ɗaya an ƙone nasu, an kwashe, ba abun da ya rage musu. Ni yanzu ko wannan abun da aka yi mini, wallahi wallahi ban kare ba. Wallahi alhamdulillah, Allah ya rufa mu asiri. Idan Allah ya maka nema ka nuna alhamdulillah, na gode ma Allah. An yi mu barna iya barna. To akwai magana da zan dora nan gurin wanda ban taba faɗi ba. Ya kamata nuna mutane me bambancin Baban Chinedu da Rarara, saboda wani lokaci ana ganin mu kaman ba san wannan bambancin ba. Idan Rarara ya yi abu sai a ce dan me zai yi kaza, ai yayi butulci nan yayi ba. A'a, ya kamata ku san bambancin Baban Chinedu da Rarara. Rarara bai taba zama yaron Shekarau ba tun da yake. Rarara bai taba zama yaron Kwankwaso ba tun da yake. Amma Baban Chinedu yaron Kwankwaso ne. Rarara yaron T Gwarzo ne. Ku je ku bi record, in ma baka sani baka ɗauko duka waƙoƙin shi tun daga na farko ka biyo ka gani. Shi yaron T Gwarzo ne, ni kuma yaron Kwankwaso ne. Muna da bambanci. Gidan Kwankwaso, ni ko bana gidan ina kiran shi mai gidana. Shi kuma ko baya gidan T Gwarzo yana kiran T Gwarzo mai gidan shi.
Muna da bambancin gida. Allah ya da tafiya mu tare, muna neman abinci tare, amma muna da bambancin gidaje. Shi da yaro Ti Gwarzo ne, shi mai gidan shi Ti Gwarzo ne. Shekarau ba mai gidan Rara bane, Kwankwaso ba mai gidan Rara bane, sai dai yayi tafiyan shi. Kamar ni ne da Buhari yanzu, na yi tafiyan Buhari, kuma yanzu na tafiyan Buhari, amma Buhari ba mai gidana bane, amma Kwankwaso mai gidana ne. Wannan ba shi kadai bane ba, ina gaya maka dai ga sai bambancin wanda kake bi da kuma mai gidanka.